Karatuttukan da yake gudanarwa na ɓata shine kalmar biyan buƙata ga mace, a biya mata buƙatar ta, lafazi ne mummuna, alfasha ce wanda ya jingina wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ku biyo mu kuji.
Wata mace ta zo gun manzon Allah fa aradat alaihi nafsa ko ta'ridu alaihi nafsa, ta zo tana masa kwarkwasa, shine bujar da kai ko shine kike kwarkwasa ko ya rasulullah inna li ilayka haja, ina sha'awarka. Fa qala ya umma fulani unzuri ayyas sikaki shi ta aqdiya laki hajataki. Umma fulani fa ummu Sulaim fa kenan. Ƙararra baba sai yake nufi ta je tace da annabi tana sha'awarsa, kuma ya ce je kike nemi buki jirani zan zo in biya miki bukatarki. Fa khala ma'aha fi ba'd turki hatta faragat min hajatiha, ya je same ta a inda ta buye biya mata bukatarta. A Bukhari da Muslim. Ina dawo muku da wannan dan ta kan haka za ku gane wannan karatun yanzu da zan na fito muku da hanyoyin da suke tabbata wannan hadisi na ita wannan mata ba a san wace ce ba. Wani babban dalili kan cewa kirkirarren labari ne, har yau ba a san wace ce ba, duk da girman abu. Matar da har za ta zo ta fidda annabi daga gida ya bi ta kwararo ya je ya mu'amala da namiji da mace da ita, amma har yau dukkan su kaɗa su ba san sunanta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka kiyaye imaninmu da mutuncinmu, Allah ka tsare mu daga taɓewa. Ka ji yanda aka ɗauki abu mai kyau aka juya shi. Allah ya yi gaskiya, yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan audio da kuka ji an datso shi ne daga cikin karatun Jawful Fara zama na 99, wanda cikin yardar Allah yanzu za mu mai da shi asalinsa, za mu ciro inda suka datso domin al'ummar annabi su alƙalanci. Wassalamu alaikum.
Shine halali an aktima hadhihi al-jawla al-latifa bi muwasalati ma ana bisadadihi min al-kalam an marwiyati Anas haula gazwati Khaybar. In ƙarashe in ɗan dawo da mu kan karatu don wannan dishin faɗa ce nai akan wasu mawdu'ai, amma yanzu ɗan taɓa wani abu na karatun da muke na Jawful Fara, sannan mu sallam isha'i. Laqad sabaqa fima taqaddama, a karatun da na yi muku na ƙarshe darasi na 45 na kawo muku hadisin Anas da ya juya hubbiba ilayya hubbiba ilayka salatu, haka hadisin yake. Anas ya juya shi hubbiba ilayya min ad-dunya salasun, maimakon salatu ce salasun. An soya, Jibril ya ce an sauyar da sallah gare ka. Jibril ya ce an-nisa'u. Wane na ce? Anas. Wancan Jibril ne ya face hubbiba ilayka, Jibril ne. Anas sai ya juya maganar nan ta Jibril hubbiba ilayka salatu, sai ce annabi ya ce hubbiba ilayya nisa'u, an jarrabe ni da san mata. Shi kuma manzo Allah cewa Jibril ya ce an jarrabe ni da san sallah. Sai nake sharhantar hadisi dan ku gane san matan nan wai ba ma ba magana aure yake ko abin nan, a'a san mata irin na 'yan tasha magana. Kwarai kuwa shi na kawo muku hadisai da suke tabbata ka cikin Bukhari 6072, a ku yangana zuwa ta kama hannun annabi ta tafi da shi inda take so. Na ce mai son ya ga ƙarin bayani ya tafi Muslim 2326. Wata mace mai taɓin hankali ta zo gun annabi ta ce masa ya Rasulullah inna li ilayka haja, ina da buƙata gare ka. Yace ya umma fulani unzuri ayyas kaki shiti hatta aqdiya laki hajataki. Tace ke baba wance tafi samu gun da hankalin ke kwanta da shi, zan zo in biya bukatarki. Oh fadlan fa khala biha ko khala ma'ahani, ya kadaita tare da ita, ya kadaita tare da ita fi ba'd durqa ta faragat min hajatiha, a wata hanya mana ta zaɓi gun take so ya je din ya biya bukatarta. To na kawo muku hanyoyi daban-daban. A ƙarshe na yi muku tambaya wanda wataƙila za ku iya tunawa, na ce mahallin Munafincin da makircin hadisin shine ta ce ina da buƙata gunka, sai a ce wacce irin buƙata, in dai ba shegantaka aka tasamma ba, haka ne? To abin da yau nake son in biya muku, ba kuma ku zan biya ba, dan magana da na tsallake ta, ai kun ga tambaya kawai ne muku dan in ja hankulan ku kuma kuka gamsu muka wuce. Ko kun san hal ta'lamuna anna jawaba zalika su'ali allazi iktafaitu bi iftiradihi mawjudan wa bizati fi kitab al-Bukhari? Ina ga mutumin Kaduna, wannan tambayar da ne muku tsallake amsar ta ne, na bar ku ku kaddara ta, domin duk mai hankali abin da zai kawo kenan. Mace ta zo ta ce da namiji ina da buƙata gunka, ya ce je kiki samu gunda hankalin ke kwanta zan zo in biya miki. Ta je ta samu, ya je ya biya mata, to me kenan? To wannan dan sayawar akwai ta karara a Bukhari. Tambayar da ne muku nace me ta zo ta tambaya, kuma inda zan ba su su nemo gun, duk ihun da suke na sanin Buharin nan ƙarshen ta su mutu ba za su ga gun ba. Ke ne matsalar, ba sanin Buharin suka ba, kawai cin abinci suke da shi. Ko in bar ta mu sa musu wani abu ma su fito da ita dan su gane girmanta. Me ra'ayinku? In sa musu ma wani abu su nemo ta, ko kuwa a in faɗa muku gun ku je ku gani? To shikenan, na ji masu a faɗa sun fi yawa. Hikimar faɗan ya fi hikima saboda me? Eh, ai kun gani yanzu sadda zan faɗi, dan na faɗa muku ko ga ganta, masu zaton cigiyar abubuwan laifin mutane nake in faɗa za su gane tsintsinta nake. Yanzu satin da ya wuce kun san akwai amsar tambayar na Bukhari? Na gaya muku akwai, ban ni na faɗa ba, ba don wancan gaban Sayyidina Muawiya, Sayyidina Muawiya barna kawai ya shuka a musulmi, duk barnan nan shi yayi ta. Masu jawaye mu sahabbai su mai taba su addini yake taba dan su suka ciro addini, wanda suka ciro muku addini daban, amma waɗannan da muke magana kan su rusa addini suka yi. Ba abin da suka ciro muku illa rusa shi. Duk abin da kuka ji a bakin su mai kyau a wani gun su ma suka ji shi, nasu da suka kadaita da shi rusa addini suka yi, sani ne ba ku yi ba. Ina nufin su waɗancan su suka ciro mana addini. Me suka ciro maka na addinin waɗannan? To jama'a ku duba kitabun nikahi, babu ardil mar'ati nafsa ala rajuli salih. Ku duba hadisi na 500, afuwan 5120. Ku buɗa shi, ku kamo shi. Ya zo? To, ma'ana yanzu tsakanin wannan hadisin da zai ba mu amsar wace buƙata ce ta kawo matan nan gun annabi, da wancan da Buhari ya saya buƙatar, hadisi 952 ne tsakani. Kun ga salafa kwakwalwarsu ba za ta gane haka ba. Ba ta za a yi bayan hadisi 900 su gane ga amsar maganan nan da take 500, 5120, ga ta a 6,000, 7,000, 6,072, saboda ratar ta yawa. 952. Ga yadda ya ce, haddasa Ali bin Abdullah, haddasa marhum bin Abdul Aziz bin Bahran, qala sabitu sabitan lil Bunani qala kuntu inda Anas wa inda hubnatul lahu. Sabitu bil Bunani ya ce na je gun Anas, na tadda wata ƴarsa tare da shi. Qala Anas, sai Anas ya ce ja'at imra'atun ila rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, wata mace ta zo gun manzo Allah, ta'ridu alaihi nafsaha, tana bijiran masa da kanta. Qalat, tace ya rasulullah, alaka biya haja, kana da buƙata ta nama? Kun ji buƙata an fito da ita? To yadda nake ce muku da iftirabi na ce duk wanda ya karanta wancan hadisin zai gano magana ce ta fasadi. To na san sun ayyana me buƙatar na tsallake. Me yasa yau na jawo ta? Dan wancan mai dinga zaman gemun ya sani. Na ji shi ko an gayan yana faɗa ‘yan salafiya sun ƙungiya sun je masa cewa yana cewa Buhari ya ɗebo hadisai a bolar da su Maluku suka zubar. Sun je sun mace ubanka ba haka yake ba, kai yau ka zo mana da bakon abu.
Na ce gaskiya ya faɗa, ko da ubansa ba haka yake ba, gaskiya ya faɗa. Buhari sun je bola sun ɗebo shara me yawa. To sai dai shi ma gashi yanzu yana ɗiban bola kuma. Babban abin da yanzu shi wannan mutum yake buƙatar mu biya masa karatu a kai. Na'am, maganar da ya faɗa akwai bolar hadisai da su Buhari suka je suka ɗebo shara. To yanzu shi ya faɗi rabi a 50, ya faɗa 100, ya faɗa 50, 50 ce ya jahilta. Shine wace bolar ce? Wannan bolar sunanta Muawiya. Shi ne abin da bai sani ba. Gashi yana faɗa wa bolar radiyallahu anhu. To a wannan bolar ta radiyallahu anhu aka ɗebo. Yau gashi an faɗa abinda matan nan ta zo ta ga annabi, kana da buƙata ta? Kuma can sun faɗa, ya ce ki je ki nemi inda kike so, zan zo in biya miki. Ta je ta nema, ya je ya biya mata. To ina jiran salafawa, na ce za ku yi shiru, ko in ce za su yi shiru. Sun taɓa sanin wannan? Wallahi yau suka taɓa jinta. Duk wani ba salafi yau ya santa. Don haka wa na amsa da yake da ita. Ibn Hajar ɗin da shi ne suke ci a tafi a duba, shi ne shugabansu. To kuma tafi gun Ibn Hajar. Mu tafi gun Ibn Hajar. Mu ga me Ibn Hajar ya ce. Jama'a, juz'i na 9, shafi na 90. Wa sau'atahu, dan ba mu gama karanta hadisin ba tukun. Fa qalat bintu Anas, ibn abin yar Anas sai ta ce, ma aqallaha ya aha wa sau'atahu wa sau'atahu. Tace wannan mace ba ta da kunya, aiki ya munana, aiki ya munana. In ji yar Anas. Kala sai Anas ya ce, hiya khairun minki, kai ja can ta fi ki. Ragibat fin nabiyyi, sha'awar annabi ta fa aradat alaihi nafsaha, da haka ta je ta kai masa kanta da kanta. Da ta ji sha'awarsa ta je ta ce mata, ta gaya mai, ke ma inda kina da wannan da hankali haka ya kamata ki, ta fi ki. Haka yake a Bukhari. Na? Eh, yana waso a tahu, waso a tahu. Yace ha. To, Ibn Hajar me ya ce kai? Juz'i na 9, shafi na 90. Wa sau'atahu da ‘yar Anas ta faɗa. Sai ya ce, asulus sau'ati alfa'latul qabiha. Kalmar sau'a asalinta a larabci mummunan aiki. Wa tutlaqu alal farji, amma ana ramzin ana nufin farji da ita. Wal muradu huna al-awwal, amma na farkon take nufi, mummunan aikin take nufi ba farji ba. Ya kora har zuwa faɗin sa, ku kalli nan go. Wa fil hadisaini, a hadisan nan biyu akwai jawazu ardil mar'ati nafsaha ala rajuli, halaccin mace ta kai wa namiji kanta. Wa ta'rifuhu ragbataha fihi, kuma ta ga mai ƙarar sha'awar ka nake. Wa Allah gazazata alaiha fi zalika, kuma babu kaskanci dan tai haka daidai ne. Wa anna allazi ta'ridu al-mar'atu nafsaha alaihi bil ikhtiyar, kai kuma in mace ta zo ta gaya maka tana sha'awarka, kana da zaɓi. Lakin la yanbaghi an yusarriha laha bir radd, bal yakfi sukutu, sai dai kar ya fito ƙarar ya ce ga abin da zai ya shiru, ma'ana aikace kawai zai. Wa qala al-muhallabu fihi, muhallabu ya faɗa fihi akan wannan. To ku kula da wani abu da ba kowa zai gane mai asqalani a nan ba, sai mai medical. Ku kula wa fil hadisaini, a hadisan nan biyu. Me yasa ce hadisai biyu? Tun da yake sharhi ba inda na taɓa ganin ya haɗe hadisai biyu kowanne maudu'insa da maddarsa daban, ya musu sharhi ɗaya ko ɗaya wuce sai a nan go. Me yasa yi haka? Me yasa ka ce? To, ai abin ya wuce nan. Shi Bukhari babin da yayi wanda na karanta muku hadisin daga cikinsa, ya sunan babin? Ardul mar'ati nafsa ala rajuli salih. Babi mai bayanin hukuncin mace ta bijirar da kanta ga mutum nagari.
Me Bukhari ya abu hadisai biyu ne a hadisin a babu. Na ɗaya na Anas ne da yake nuna bijiran wannan akan sha'awa kawai ta jima'i, ba batun aure a ciki. Na ƙasa na Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, shi kuma yana nuna mace ta bijirar da kanta ga namiji da niyyar ya aure ta. Bukhari da ya tashi sai ya naɗe su kamar tarwaɗa, ya musu babi ɗaya. Sai ce babu hukuncin mace ta bijirar da kanta ga namiji na gari, sai ƙiya magana aure saboda nukuɗa biyu ce zai kawo. Hadisin sama yana maganar kawai sheki aya ne, hadisin ƙasa yana maganar aure, sai ya haɗe su ka gane da kanka, da haka bai faɗa aure ba. To shi ma Askalani da ya tashi yin sharhi sai ya haɗe hadisan gu ɗaya bai raba ba. Sai ya ce a cikin hadisan nan biyu akwai bayanin halaccin mace ta bijirar da kanta, bai ce ma ga mutum na gari ba, domin hadisi bai nuna haka ba. Kawai ta gaya masa ina buƙatar ka, ba aibi ba ne, ba ƙasƙanci ba ne. Ta faɗa mai ƙarar ina sha'awarka. Shi kuma za ku ga Askalani a biyun nan bai magana aure ba. Sai yake faɗa yana da zaɓi, ba ayyanawa magana aure, yana da zaɓi har ita ta kawo kanta, ko ya je wannan abu take so ko ya ƙi, duk daidai. Sai ya ce wa fi, to hadisi na biyun kun ga can sai ya haɗe da na ƙasan da zai magana aure, sai ya ce wa fihi, wannan ra'ayinsa da ya sharhanci hadisai biyu yana nufin sharhin hadisin sama ne. Wa fihi, a hadisin ɗayan ma'ana na biyun, shine sai ciro daga Muhallabu, wannan ba magana sa bace. Anna ala rajuli alla yankiha illa idza wajada fi nafsi ragabatan fiha. Hadisi na biyu ma'ana na Sahal bin Sa'ad abin da yake nunawa cewa bai halatta ba ka auri macen da ta gawo maka kanta sai in ka ga kana da sha'awarta, kakka aure ta baka sha'awarta ka kware ta. Kun ga wannan shine saƙon hadisi na biyu, amma na sama fa gashi can ya haɗe su ya ce fil hadisai ne. Kun gane karatun? Me ya kai su ga wannan? Anas. Me ya kai Anas ga wannan? Muawiya. Ku ji da kyau. Ga wani can bari mu ƙyale shi. Ga wani can bari mu ƙyale shi. Da ya daɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan audio da kuka ji shi sun datso shi ne daga cikin karatun Jawful Fara zama na 99 kamar yadda muka faɗa muku a baya. Sai dai shi wannan datsowa da suka yi sun raba ta biyu, domin shashin abin da suka datso yana cikin zama na 100, wanda cikin huwacewar Ubangiji yanzu haka za mu haɗa ku da wannan ɓangare na 100 don ku saurara ku yi wa kanku alƙalanci. Wassalamu alaikum jami'an.
Me hujja ta cewa shi ne ya sa a yi? Alan nahawul ati. Wannan shi ne karatun da za a yi yau insha Allah. Wa billahi tawfiq. Da haka yanzu za mu shiga fuska ta 97 kenan ko? A yau. Inna min as-sali ala kulli man ta'ammala hadithain alladhain awradahuma al-Bukhari fi kitab an-nikah. Sassauƙan abu ne jama'a ga dukkan wanda ya yi la'akari cikin nutsuwa game da waɗannan hadisai guda biyu da Bukhari ya kawo kitabun nikah, babu ardil mar'ati nafsaha ala ar-rajul salih yazharu lahu bi kulli wuduhin. Zai fito mutum ƙarara anna hadisi Anas manhulun min hadisi Sahl ibn Sa'ad. Za ka gan shi ƙarara in ka bi abin cikin nutsuwa kai itibari. Wannan tatsuniyar da Anas ya ƙirƙira, to ya sassaƙo ta ne daga hadisin Sahal bin Sa'ad. Shi ma kuma ga dukkan alama Bukhari ya fahimci haka. Wannan yasa ya musu babi gu ɗaya. Ya gane wannan hadisin ɗan wannan ne, sai musu babi ɗaya. Ina tabbata muku sun gane maganganun nan. Li'amrin ma jada alƙasiyu anfu. Me yasa suka yadda da suka rubutar, suka rawaitar, suka yadda a yi musu hisabi akai, kuma wannan su suka sani. Kuma hujjoji na nan za su da tabbata sun sani. Amin.
Thumma innaka idza atabarta turuq hadisi Sa'ad bin Sa'ad wa qaranta ba'daha, ai ba sai kan shi fita ba kuta saboda akwai iska wannan yau ba zafi. Amin ya rabbi. Kuna ji jama'a, a ta ya za mu gano hadisin Anas daga na Sa'ad bin Sahal bin Sa'ad aka sato shi, satacce ne daga cikin na Sahal bin Sa'ad. Hanyar da za mu bi shine wato tattara riwayoyin Sahal bin Sa'ad gu ɗaya, wa qaranta ba'dha ala ba'd, mu muqaranar hanyoyin shi suke to itibar. Zahar laka bi kulli wudu'in anna al-hadisa kana muharrafan min qibal isabati Muawiya. Idan muka yi itibarin hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, abin da zai ba mu shine shi kansa hadisin Sahal ibn Sa'ad ɗin nan akwai ƙage babba a ciki. Asalinsa an sauya shi, ba daga asalinsa haƙiƙar waƙi'insa ba ne ake zantar da shi. Shi kansa hadisin wanda daga shi kuma Anas ne ya ciro nasa, daga wannan Anas ya ciro nasa, to shi kansa wanda Anas ya ciro nasa daga ciki akwai ƙagaggiyar ƙarya mai girma a cikinsa. Haluhu misla hali hadisi Ummul mu'minin Maimuna, wato ƙarya ce cikin ƙarya, kamar hadisin Nana Maimuna na wanda Ibn Abbas ya ruwaita, kamar hadisin Ummu Haram wanda Ali ibn Shaddad ya ruwaita. Kun ga ai da suka tashi sassaƙa ƙaryar sai aka ɗebo, aka ɗauko hadisin Nana Maimuna aka sauya shi, sai aka ɗauko hadisin Ummu Haram aka sauya shi, sai aka tashi hadisi a cikinsu, sai kuma aka ɗauko wata jumla daga wani hadisin na Zainab bintu Musdalik sai aka haɗa. Ana fahimta? Wato hadisai uku aka tattara aka tashi ɗaya. To yanzu insha Allah in muka bi wannan za mu gane cewa shi kansa hadisin wato ƙarya ce ta shiga cikin ƙarya, aka sauya asalin, kuma da bai biya buƙatar da suke da ita ba, shine suka haɗa hadisin da turkakau da shi aka so a ainihin hadisin a biya buƙatar da shi. Ga alama abin da ban iya tantancewa ba, ina ta ƙoƙarin Allah ya haska mun wannan sauye-sauyen daga ina ne. Ina ci gaba da har yanzu ba wata takamaiman tabbacin waye ya sassauya hadisin, amma dai zan fito muku da hujjojin an sauya shi, sai dai rawun ya sama ne ko a marwatan ƙasa ne. In Allah so ya da wannan ita ce aikin da yake na gaba, kuma Allah so bayan tabbatar hujja zan dawo da bayani kansa. To sun sa a canja shi kamar da suka saba. Saboda me suka zaɓi wannan hadisi suka ce a canja? Hadisin ya sauka ne a bayan ayar mauhiba. Ayar mauhiba tana cikin suratul Ahzab. In wahabat nafsa halin nabi. To waƙiya sai ta faru, wata mace ta yi sha'awar wannan falala da Allah subhanahu ya ce ko mumina wato an haramta manzo Allah daga yau, an haramta mu aiki shi ya ce ga wata yana so, ya isu da iya matansa, sai dai idan ita macen da take son ma'aiki da ya aure ta da kanta ta zama ita ta ce ta yi baiwa da kanta ga ma'aiki. Idan yana da ra'ayin aurenta to a nan an halatta mai. Amma bayan auren na Maimuna Allah ce ya tsaye da ma'aiki kai ya kuma ganin wata ce yana so, in ban da wasu jinsi da aka togace. Ba wannan ne karatunmu ba.
Yana tafi jawful fara. Amma dai bayan saukar wannan aya, in wa'abat nafsa lin nabiyyi in kana nabiyyu in arada nabiyyu an yastankiha khalisatan laka min dunil. To bayan saukarta shine wannan mace ta ce ya Rasulullah, ni na amsa wannan abu da Alkur'ani ya faɗa cewa idan mace ta ba ta maka baiwa da kanta kana son aurenta, shi kuma ce aura aka ce yayi an yastankiya, ba ce aka yi shikenan daga ta ce ta ba da kanta shikenan ta zama matarsa ba, ko da mauhibar ta yi. Saɓanin wacce riwaya ta da dukkan sun ga wani abu ne daban. To wannan mata ya zama na ta yi niyyar rabauta da zama cikin ummahatul mu'minin, Allah bai sa ta dace ba. Ma'aiki ya ce mata ai shi bayan saukar wannan ayan ma ya isu da magana aure, ba ya buƙata aure. Shikenan abin da aka yi. Laisa li fin nisa'i haja, shine abin da annabi ya ce, ban da wata buƙata a mata ma gaba ɗaya. Tun daga wannan aya ta saukar na rufe magana aure. Wannan laisa li fin nisa'i ta yi ita za mu kawo yanzu. Anas ya juya ta, ta ce masa kana da buƙata ta allaka biya haja, kalmar ma'aikin Allah ce juya ta, shi ya faɗi ta alaihi salatu wassalam. Sai Anas ya ce matar ce ta faɗa. Muna tafi. To Muawiya sai ya kalli kal'ada, shi yana neman duk wani hadisi da wata mu'amala za ta gilma a ce tsakanin ma'aiki da wata mace. To yanzu nan zai ba da kwangilar a can yadda za a juya magana. Kuna gani ai ma'aiki da mai ɗakinsa ya ru'uya a ɗakinta suna tare da ya ce to a ɗauko hadisi. Aka cire na Maimuna aka ce Ummu Haram, aka cire ɗakin na Maimuna aka ce ɗakin Ummu Haram, aka musanya wannan gaba tata, ma'ana cinyar da ita da kai da ita ta matarsa aka ce ta Ummu Haram. Aka juya a haka. Su Buhari sun gani sai suka rusa wancan hadisin da ya ce na Maimuna ce. Na kawo muku har yau ba wanda ya tari, dan duk wanda ya duba san haka abin yake. Sun rasa da yadda za su rusa hadisin, suka kirkira Muhammad bin Sabit al-Abdi ƙaryar cewa rarrauna ne. A me? A haddasa a'a, a amanarsa a'a, a dabdinsa a'a, duk sharuɗan su ya haɗa da sun soke su da shi. A'a, me ya gaza? Waye rabin hadisin taimama. Shikenan. Shikenan da wannan Buhari ya bindige shi, shi mai cewa yadda annabi ya ɗakin na Maimuna ne, a kan cinyar na Maimuna ne matarsa. Ya ga yadda wannan ya karɓi ta Anas mai cewa ɗakin Ummu Haram ne a cinye Ummu Haram ne. Ya kuma ƙara maganar Muawiya da ya ga asalin hadisin ko alama wannan magana babu, mulukun al'asirra babu, isharar babu, har kuma bayan isharar ya kuma isuwa da ƙara sunan da Anas ya duk ya karɓa. Tare da sun san wancan riwayar na Shaddadu, ba kar in tsawaita kan abin da mun wuce, amma dai zai daɗa fito da mu ku gane itibarin nan yadda aka haihu a ragaya. To irin wannan hanyar ce a nan. Jin maganar wata mace bayan saukar in wa batin nafsa halin nabi ina radan nabiyu an yastankiha salisa tallaka min dunil mu'mini. Jin maganar ga wata ta zo ta yi annabi ta yin wannan falala da Allah ya kira cewa sai in wata ce ta ce ma ta maka baiwa da kanta, amma kai la yahillu laka nisa'u daga yanzu. Min kun ji wannan? To cewa wata ta zo, annabi duk da ya ce mata baya buƙata ta tafi, to sai suka dawo da maganar fadan Muawiya, ita ce aka yi ta canja ta ta koma, har ma ta ce kana da buƙata, ya ce je kike jira ni, ta tafi ta jira shi, ya ji ya tadda ita ya biya mata buƙatar. Wannan a 5120, wancan a 771, a 671 a Bukhari. In ka haɗa su sai karatun ya fito. Amma ga daga inda ka ta fito yanzu karatun da za mu kenan yau. Irin wannan hadisi kamar sa kamar hadisin Ibn Abbas sauya shi akai.
Kamar saka hadisi, wato nan na Maimuna, kamar hadisin Shaddadu ay Ala dan Shaddadu na Ummu Haram. Tamma tarifuhuma thumma damjul awwali fi thani, aka canja su aka shigar da ɗaya cikin ɗaya. Min qibali Anas ibn Malik. Wane ne wannan Anas ibn Malik? Bi taklifi Muawiyata lahu bi zalika. Waye yasa shi yayi Muawiya? Babbar hujja akai, kun ga ƙarshe ya fito da yar. Yayi ishara, yasa ishara take nuna Muawiya, je ƙarshe kama sunan Muawiya, ta tabbata shi yasa akai. Yana cikin Bukhari. Wa halu aidan ka hadith Zainab bint al-Mustaliq alladhi rawahu an ibn akhiha Amr ibn al-Harith ibn al-Mustaliq. Irin wannan hadisin da za mu karanta, wannan hadisi da za mu karatu kansa na batun mace ta ba annabi, ta zo ta yi wa annabi, ta ya bi ta wani waje ya biya mata buƙata. Ga irin hanyar da suka bi wajen sauya hadisin Amru dan Mustaliqu ko dan Harisu dan Mustaliqu, wato hadisin Zainab kenan, wanda aka ba wa Kulsum kanin ta yi kwangilar canja shi. Wannan hadisi Allah ya tona asirinsa, suka raba shi biyu kamar da ne muku bayani. Aka tura wani nan, aka tura wani can, aka ruwaice shi, yana nan kuma na nuna muku. Duk abin da yake ciki sun mai da shi sauran hadisai, sun batar da shi, an ci gaba da karantawa jama'a. An yi? To tawalla Anasun naqala qismihi al-awwal, sai aka ɗauki kismin farko shine batun faliyur asi annabi alaihi salatu wasallam, magana kama kwarkwata. Sai aka maida wannan kaso cikin hadisin Ummu Haram. Muhammad ibn Sa'ad ya jibinci ɗaya ɓangaren, shine ukzubatu kashfin nisa'i ajsabihinna wa hunna yukallimna an-nabiyya fi hajatihinna. Wannan ƙarya da shi Muhammad ibn Sa'ad ya ruwaitar, wadda asalinta ta Kulsum ibn al-Mustaliq ce, balli ya tashi shi kuma ya ruwaice ta da wata siga cewa mata sun haɗu da annabi, sun buɗe jikinsu, suna ta rahasu, suna ta shewarsu, suna ta barhazarsu da usulubi da babu mutunci ba ladabi ciki. Irin barhazar da ta kai ga ma an ja a umara ta farra shaidanu fabtadarna alhijaba wa lazimna husna suluk. Da dodon shaidan, wanda shaidan baya haɗa layi da shi, ya zo shaidan ya gudu, suka kama gudu, suka nemi mayafai. Annabi ya goce da kirari, wallazi nafsi biyadihi ma laqiyaka shaytanu qad salikan fajjan illa salaka fajjan ghayra fajjika. Ina dawo muku da wannan dan ta kan haka za ku gane wannan karatun yanzu da zan na fito muku da hanyoyin da suke tabbata wannan hadisi na ita wannan mata ba a san wace ce ba. Wani babban dalili kan cewa kirkirarren labari ne, har yau ba a san wace ce ba, duk da girman abu. Matar da har za ta zo ta fidda annabi daga gida ya bi ta kwararo, ya je ya mu'amalar ɗa namiji da mace da ita, amma har yau dukkan su kaɗa su ba san sunanta ba. Kun tabbata tatsuniya ce. Ku ji wannan. Wa misluhu aidan mislu hadith sakaratul maut allazi aslafna zaifahu. Irin kwatankwacin wannan hadisi, irin kwatankwacin hadisin a magagin mutuwa, raɗaɗin mutuwa. Ai kun gani, tattara hanyoyinsa ne fito mana da mai tabbatar ƙarya ne. Duk ‘yan kullum udul da abadatu sahaba da masu tawile-tawilen ƙarya sun kasa tankawa wannan tonan silili da warwarar zare da abawa wanda ne wa hadisin magagin mutuwar ma'aiki da raɗaɗinta. Ta tabbata kowa ya gani ƙarar ƙarya ne ba a yi ba. Wanda duk yake ganin ba abin da aka faɗa ba haka ba ne, zai iya ya ɗauko amma ya bi ta inda na bi. Kakka mun ƙage, kakka kaɗa wani waje. In ka isa ka yarda da kanka, bi inda na bi, warware abin da na faɗa kwabo da kwabo. In mutum ya faɗi gaskiya, da gaske nake, a shirye nake na karɓa. Kamar da in ya faɗi son rai, A shirye nake ne masa raddinsa. Bi mujarrad ardi turuqihi ba'daha ala ba'd iktashafa zaifuhu wa ikhtilaquhu, cewa jabu ne ta bayyana, cewa ƙage ne ta bayyana ta kan hanyoyin da muka haɗa. Wali ma'rifati hadhihi al-haqiqati yumkinuna an naquma bi ma'rifati bi ardi duruqi hadisi Sahl ibn Sa'd ba'daha ala ba'd thumma muqaranati ala an-nahwi tali. To yanzu za mu koma bayan jawo hankali da nai na mai da ku zuwa ga makamantan wannan hadisi, to bari mu shiga cikin hadisin, mu fara tattauna, mu haɗa hanyoyinsa, sannan mu ardinsu, sannan ya bayyana gare ku a matakin farko ƙarya ne ba a yi ba. Mu fara da kitabul wakala, babu wakalatul mar'a li wakalatul mar'atil imama fil nikahi, yana Bukhari wannan babi, hadisi na 2310, wato hadisin da Bukhari ke cewa haddasana Abdullahi ibn Yusuf akhbarana Malik an Abi Hazim an Sa'd ibn Sa'ad qal Sal ya ce ja'at imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qalat qad wahabtu laka nafsi. Kun ji asalin kalmar, ba alaka fiye haja, qad wahabtu laka nafsi wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankiha. Tace qad wahabtu laka nafsi, asalin kissar kenan. E min nafsi, jazakumullahu khairan. Qad wahabtu laka min nafsi, abin da yasa ni na ce cewa na wahabtu laka nafsi, suna tarjima kan min din a larabci a faɗi ta ko kuskuren masu ruwaya ne saboda bata hau ba a larabci. Ala ayi hal, ba wannan ne karatunmu ba. Faqala rajulun, amin ya rabbi, zawwijniha, sai wani mutum ya ce auren min da ita. Ƙala sai annabi ya ce qad zawwajnaka ha bima ma'aka min alquran, na aura maka ita da abin da ke tare da kai na Qur'ani. Wannan wani mutum ya ce aura mu ita kusa ta bracket, daga nan su Muawiya suka fara, ba a yi wannan ba, ba a yi ba. A nan sharrin ya shiga. Kawai abin da ya faru, ta wahabta kanta ga ma'aiki, ma'aiki ya nuna rashin buƙatuwarsa ga aure, magana ta wuce shi kenan. Sai aka ɗauko wannan taka aka fara so musu mun hauka. Sai wani mutum ya ce aura min ita, sai ce na aura maka ita da abin da ke tare da kai na Ƙur'ani. Saboda lokaci ban tsaya na bi abin bin yanyani ba, domin alkawari na da ku shine duk matsalolin nan a gun rubutu zan baje su. Ƙur'ani ya musa wannan auren, Alƙur'ani ya musa shi, ba yadda annabi ya saba Ƙur'ani yayi wannan auren. Dole aure sai da sadaki, dole. Kuma sadaki sai ba a sadaki sai da abin da ake amfani da shi, ba amfani ba a sadaki da abu na ibada ko na lada, dole sai ma yuntafa'u bihi shi ake sadaki da shi. Haka nassin Qur'ani ya tabbatar. Da haka wannan tatsuniyar wani ya ce ban da sadaki, annabi ya ce ka haddace Qur'ani da ya daura mai aure ya tafi, ƙarya ne. Bari mu ci gaba da karatu wajen tabbatar da haka, amin. Sannan Bukhari ya kuma ruwaita hadisin nan kitabun nikahi, babun idza qala al-khadibu lil waliyyi zawwijni fulana, 5141. Kun duba? To sai ya ce haddasa Abu Nu'man, haddasa Hammad ibn Zaid an Abi Hazim an Sahl ibn Sa'ad. Kuna ji? An namra'atan atati an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fa'aradat alaihi nafsaha. Ku kula da lafazin nan. An namra'atan atati an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fa'aradat alaihi nafsaha. To wannan lafazin Anas ya ɗauka. Wannan shi ya Anas ya amfani da shi. Shi ya sata. Wannan mace atatin nabi ta zo manzon Allah fa'aradat alaihi nafsaha, To kalma aradat alai nafsaha din kanta, ai in kun kula lafazin farko shi dace da tsarin Qur'ani, wahabat nafsaha. To yanzu kun ga fara samun mi sauyi a lafazi, aradat alaihi nafsaha maimakon wahabat nafsa, wahabtu laka min nafsi, sai ya zama aradat alaihi nafsaha. Shi ko kalmar aradat ba za ta abbaru a nuki ba sai a aiki, ita kuma magana ce ba aiki ce ba, dan kalmar aradat ba ta da guri, dan ba za ta ce a aridu alaika nafsi ba, sai dai ta bijirar. A ta'abirin sai ce wahabtu, kamar da Allah ya faɗa shi ne a larabci uslubi hakimi, ko a larabci ma ba zai karɓu ba istimalin kalma ardu, sai dai a abbara a aiki ba a magana ba. Kun fahimta? Faƙala sai annabi ya ce mi, ya ce maliyal yawma fin nisa'i min haja. To kun ji kalma ta biyu da Anas ya yi amfani da ita, ta ce hallaka fiye min haja, kalmar ta annabi ce asali. Da ta ce ya Rasulallah, na yi maka baiwa da kaina, sai manzo Allah ya ce mata a yanzu ban da buƙatar, ban da wata buƙata a tare da mata, mana baya buƙatar yi aure. Kula wannan kalmar ita ta koma hallaka fiye min haja, annabi ne ya faɗa ba macen ba. To walaka an taqisa, laka an taqisa ayyuhal qari'u bayna hadha al-lafzi wa bayna qawli Anas. Ku auna hadisin 5120 na Anas, ja'at imra'atun ila rasulillah ta'ridu alayhi nafsaha. Ku kula, in kuka duba hadisin Salih ibn Sa'ad sai ku ga annamra'atan atatin nabiyya fa aradat alaihi nafsaha. Kun ga maganar daga nan ta fito, asalinta daga nan take. Ku kalli siyakin. Qalat ya rasulullah alaka biya haja. Ku kalli hadisin Sahal. Fa qala maliyal yawma fin nisa'i haja. Kuna ganin siyakin yayi ɗaya, illa ya ɗauke shi daga kan annabi ya mayar da shi gun matar. Amma asalin kalmar maliyar yawma fil nisa'i magana haja daga annabi ta fito ba daga matar ba. Shine ya kore buƙatar, shi kuma ana sai juya a matar ce take tambayar sa buƙatar, yana da buƙata. Abinda ko ya faru shine yake cewa ban da buƙata. Ku kula ku gani. To koma hadisin da muka karanta na Muslim 2326, ya umma fulanin unziri ayyas cikaki shi iti hatta aqdiya laki hajataki. Shi annabi ne ya ce ban da buƙatar mata, amma ana sai dora a'a, annabi ya ce ya ke babar wanci, nemi a hanyoyin Madina kwararren da hankalinki ya kwanta ki jira ni, zan zo in biya miki buƙatarki. Ku ga yadda za su haɗu, ban da buƙatar mata. Wanda ya faɗi wannan kalmar kuma shi zai ce har a tafi wani waje a laɓe a jira shi zai zo. Na'am, su fa duk suka rawaito, yana Buhari fa wannan. Kuma lafazin cewa a ce ta tafi ta je ta jira shi zai zo biya mata buƙata yana Muslim. Duk da Buharin ya kawo sai dai bai karar ya fito karar haka kamar na Buhari ba. Eh, kamar na Muslim ba. Ku taya ni kallon wannan. Sai aka cire, sai ɗau kalmar maliyal yawman fin nisa'i min haja, sai juya ta ce matar ce ta ce da annabi alaka fiya haja. Ya samu wannan gurbin kuma sai ƙirƙira kalmar ya ke babar wance ya umma fulanin unzuri ayyar suka ki shi ta aka biya laki haja take, je kiki samu inda hankalin ke kwanta ki jira ki, zan zo in biya miki bukatarki. Ku kalla za ku gani. Fa kalama hafi ba'd durqi hatta faragat min hajatiha. Ya bi ta din, ya ji ta da ita a wata hanya, ya biya mata buƙata. To abin da za a tambaya, tunda na cewa ta tafi, to aka yi san inda ta tafi?
Wataƙila shi ya raka shi. To ai muna tafi. Ai kun san har yanzu ban ba ku amsar tambayar nan da tura suka yi ba. Ya aka yi ya san suka san yadda yake mu'amala da iyali? Na ce tana Bukhari amsar, kuma har yanzu kun ji ba wanda ya ce gata, balle ya bayani. To abin da yasa nake cewa su bayar, wannan shi zai nuna sun san maganar, don haka wataƙila suna da wani bayani da zai gamsar. Sadda ya zama baka ma san maganar ba kwata-kwata, kuma a gunka zan nemi iliminta da yanzu ni kake jira in biya maka in faɗa ma inda take, kuma kai za ka yi min bayanin me ake nufi. Wannan yanzu in za a baka mabuɗin aljanna ka nemo ta kawai sai dai ka shiga wuta. A kun gane karatun? A ana musu hakan kuna ganin irin yadda suke burtsa-burtsa. Yaya da ba a yi musu wannan taɓa rigarka in ka isa ɗin? Da ta yanzu ban fito musu da ita ba. Kuma wallahi da sun ganta tintin da sun faɗa don su yi magani na. Da sun ganta da sun yi bayanin yadda abin yake don su yi ƙwaci kansu. Wanda ni a guna da za su iya haka ɗin murna zan yi, ina sha'awar, ina fata a samu wanda zai iya yi, domin ba murna nake ji ba rushewar ɗan littafai. Amma sadda za su rusa annabi ya waje ba a rusa su. Za mu iya addini ba su, amma ba za mu iya addini ba annabi ba. Haka ne? Ku ji wannan. Walikai ta ta'akkada bin wujudi quwwatin ma arima ta'amilu tatal gida min ajli tarifi hadha al-hadisi wa ittikhazi ila hadafin akhar ba'idin an hadafi iqra ma'i. Idan kana son ka yadda ka gani a fili yadda na faɗa ƙirƙirarren labari ne ƙagagge don wata manufa, to bari mu koro hanyoyin hadisi. Za ku ga yana haihuwa, yana canjawa, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa. Kai tun ina lissafi sai da na daina. Wannan ruwa ta zo da wancan abu da ba za ta haɗu da ta waccan ba, waccan ta zo da abin da ba zai haɗu da na wannan ba, sai da na ƙirga sama da 40. Na ga abin ne yawa. In na ce sai na jero 40 ɗin nan, kan mu gama jero sun ma lokaci ya ƙare. So nake yau mu ƙare wannan matsalar, sati mai zuwa mu tashi kan wata, saboda abin da yawa. Yanzu bari in bijiran muku da muhimman ciki, ko kwance duk muhimmai ne, dan duk ƙarya ga annabi kowace haɗarinta muhimmi ne. Bari kawai isu da saba misali, ku ga yadda hadisi ne ya fara, ya dinga haihuwa, ya dinga canjawa, ya dinga ƙaruwa, har sai ka rantse ka karanta wani daban yake da wancan, kuma duk mutum ɗaya ke faɗa, kuma yana cewa lokaci ɗaya aka yi. Sawa'un rawul alani, sawa'un arwatu na ƙasa ne. Abin da yasa a yanzu nake taka tsantsan a irin riwayoyin rawul a ala shi marwacin hadisi, ban samu irin waɗannan abubuwan yayi su da za su ta maimaituwa har su sa shakku kansa ba. Saboda yanzu misali hadisin mata sun tafi da gudu, sun cire, sun sa mayafi, da suna tuɓe gaban ma'aikin Allah. Ai kun ga Sa'ad ibn Abi Waqqas aka ce, in an duba hadisan Sa'ad za a gaba irin wannan abin a ciki. Lokacin zantar da hadisin in ka kalla ya daɗe da rasuwa, ɗansa ya ƙarya ya ce ya gaya mai, ya daɗe da rasuwa. In ka kalli sadda aka zantar da hadisin, ta yaya za ka san haka? Ɗabaƙa wa ake gayawa? To koma wannan ɗan ɗabakar, duban rasuwar Sa'ad da sadda ake gaya mai wannan ɗabakar da ya rayu, za ka ga Sa'ad ya daɗe a kabari, sannan ake cewa ya ce ta kan ɗabaka. Kun ga wannan ya wanke Sa'ad, an fahimta? Da aka shi ma Sahalu akwai ƙarfan dalili da yake nuna ƙaga masa suka yi. Ainihin na farkon ne nasa, wannan ƙage-ƙagen daga baya suka zo. Kuma ina nan na ci gaba da bi, zan kuma fito muku da abin da bincike nuna mu. Amin. Allah ya nuna mana daidai, ya tsare mu kuskure, ya kuma ba mu ikon tsayuwa kan daidai ɗin ba da ɗarɗin wani mahalluki ba banda Allah. Ku ji wannan. To bari mu tafi 5030 don ku ga hadisi ya fara haihuwa.
حدثنا قتيبة بن سعيد بخاري أن امرأة جاءت رسول الله فقالت يا رسول الله, wata mace ta zo gun manzon Allah ta ce ya Rasulullah ji'tu li ahaba laka nafsi. Kun ga an cire min din ko? To wannan shi yafi lafiya a Arabiya. Na zo in baka baiwar kaina. To jama'a ku duba me a gaba, wata babbar haihuwa gurungun ɗuma za ku gani. Fa nazara ilaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa sa'ada nazara ilaiha wa sawwabahu. Kun ga hadisi ya fara haihuwa? Kun tabbata ga almatsuan Muawiya sun fara fitowa a cikin hadisi. Fa nazara ilaiha, sai ya kalle ta. Fa sa'ada nazara, ya daga kai sama yana karewa halittar ta sama ido kallo. Sun masawwabahu, sannan ya saita kallon. Kai ka san an tasan ma iskanci da rashin mutunci. Ba za a ce kawai kalle ta ba shi kenan, a'a saƙo ne. Fasa adan nazar Iliya wasa wabahu sun maɗaɗa ra'asahu. Sannan da ya kalla ya kalla ya saita ya saita sai sun kui da kai kuma. A wancan kun ji alamun wannan zance cewa ma ban da buƙatar mace, wanda bai da buƙatar mace har yana saita ta, yana ɗaga ido sama yana binta da kallo, kuma ana gashi a gefe ɗaya na cewa maliyal yawmu fin nisa'i min haji. Za su haɗu? Falan mar'atil mar'atu annahu lam yaqdi fiha shay'an. Da matan nan ta gabe wani hukunci kanta ba, jalasat sai ta zauna. Kun ji wannan a wancan? Fa qama rajul bin ashabihi fa qala ya rasulullah in lam yakul laka biha hajatun fazawwijniha. Sai wani mutum a cikin sabban sa ya tashi ya ce ya ma'aikin Allah, idan kai baka da buƙatar ta ni auren min da ita. Fa qala ya ce hal indaka bin shay, agunka akwai wani abu? Fa qala ya ce la wallahi ya rasulullah, ba ni da komai, ina maka rantsuwa da Allah ya ma'aikin Allah. Fa qala dhhab ila ahlika fanzur hal tajidu shay'an. Kuna ji hadisi na ta haihuwa. Sai annabi ya ce tafi gida ka je gun iyalin.